الدين النصيحة.
Uwana ɗaliban ilimi, ina fatan idan ka samu kanka a ƙasar Makka ko Madina, kar ka sake ba kai ƙoƙari ka haɗu da malamai waɗanda za su koya maka wani abu ko kuma ka ji wata fatawa ko kai musu wasu matsaloli waɗanda suka ɗaure maka kai ba. Kamar da na sha faɗi, malaman ƙasar Saudi Arabia malamai ne masu farar zuciya, masu hasken zuciya, masu fatan alheri da jan ɗalibai a jika. Da kar ka ji an ce malam wane, ka ga tudun shi da girman littattafan da ya rubuta, ka ga cewa waye kai in ka je. A'a, ta iya yiwa kana zuwa ma sai ya kira ka ku zauna ku ci abinci tare, ba zai harare ka ba. Ba irin namu ne yana saman kujera kai kana ƙasan kafin ka zaman tahiya a gaban shi ba. Ba ruwan shi. Zai ja ka a jika, ya kai ka gidan shi, ya kai ka ofis, ya ɗibi littafai ya baka. In ya fahimci kana da larura ya kawo kuɗi ya baka, ya taimaka maka, ya maka nasihohi. Mun kawo waɗannan. To ba irin su ne za ka ji tsoro ba. Don haka in ka samu kanka a wannan ƙasa, ka yi ƙoƙari ka je a sada ka da su, ka yi ƙoƙari ka je ka haɗu da su. Sannan ka ga ɗaliban ilimi ‘yan uwanka, ka nemi ku tattauna da su. Kar ka ji tsoron cewa kai baka iya larabci ba. Larabci kowa ma bai iya ba. Mun ji cewa Annabi Isma'ila ma ko yayi, amma daga baya fa ya iya, ya fi larabawa. Dan kai ma kar ka ji tsoro. Shi ma wannan balaraban da ka gani yana kuskuren nahawu. Kar ka ji tsoro, ka yi magana ka kwaba. In ka bubbuga ka haɗa, kafin ka kai ya gane ina kake nufi, shikenan ya fahimta, sai ku ci gaba da tattauna. Amma kada tsoron baka iya ba ya hana ka magana. Ɗalibi ya tafi je ya aikin hajji ko umra, sai ka ga bai haɗu da manyan malamai ba, bai haɗu da ɗaliban ilimi ba. Sa'annan muƙabala jama'a, ana yin muƙabala a wurin haɗuwar aikin hajji. Na'am, Allah madaukakin sarki ya hana ainihin mujabala, amma mujabala da ƙarya Allah madaukakin sarki ya hana. Jayayya akan tabbatar da ƙarya ko rashin gaskiya ko bid'a, amma tattaunawa na neman fahimtar gaskiya, wane ina ce hujjarka, a ina ka dogara, in ce ga hadisi ga aya, a ga littafi buɗe, a mu shiga library kaza, mu shiga shago kaza, a je gaban malam wani a tattauna. Wannan jayayya Allah madaukakin sarki ba ita ya haramta a wurin aikin hajji ba. Domin an samu Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana faɗi, sahabbai su faɗa, a warware a tattauna. Suna yi cikin tabi'ai, suna yi cikin sahabbai, ana yi cikin malamai waɗanda suka zo daga baya bayan nan. Don haka babu laifi, kar ka ji tsoro ko kaɗan. Ka haɗu da Albani, an ce maka Albani Muhammad Awwal shine yake yin sallar Juma'a ƙarfe 9, kar ka ji tsoro, ka zo ka same shi ka tambaye shi. Ka haɗu da Ja'far, ka haɗu da Muhammad bin Usman, ka haɗu da wani, kar ka ji tsoro. An ce malam ka ce Allah a sama yake, ina hujjarka? Malam mun ji cewa kana wa'azi ka ce kaza, me dalilinka? Ba rashin kunya za ka je ba, za ka zo da ladabi ne da sallama. Kar ka ji tsoro ko kaɗan. Na daga cikin fa'idojin aikin hajji da Allah ya ce yashhadu manafi'a lahu. Hajji wuri ne mai albarka. In ka je ka samo amfani, kai ɗalibin ilimi ne, kai ɗan kasuwa ne, kai matar aure ce, kai wani ilimi, kowa ya je aikin hajji jama'a ya yi ƙoƙari ya ciyo wata albarka. Da haka ba ga mai walda idan ya tafi aikin hajji sai ya ga tsinken walda mai arha mai sauƙi original da bai taɓa gani ba, da ya shabu manafi alahu. Kafinta sai ya ga wata kusa wadda bai taɓa gani ba, sai ya ga wata guduma wadda bai taɓa samun ta ba. Yashhadu manafi alahu. Zaka ga salon kasuwanci, zaka haɗu da manyan 'yan kasuwa na duniya suna neman ina za su samu kwastomomi. Zaka ga cewa ka taho aikin hajji, eh, ga wani yana neman ka zo ka gyara mishi ainihin wutar lantarki. Zaka je aikin hajji kai mahauci ne, eh, ranar sallah zaka shiga zaka yi fawa. Kai wanzami ne, za ka yi ta mutane aski. Liyashhadu manafi alahu. To waɗannan amfaninnuka na duniya kenan, balle amfaninnuka na lahira. Ka je ka haɗu da malaman sunna su faɗa maka kaza, su fassara maka kaza, abin da baka fahimta ba ai maka bayani. Waɗannan malamai da kake jin su a Najeriya a rediyo ba ka iya ganin su, sai dai ka ji za su je wa'azin ƙasa. In je wa'azin ƙasa suna can saman mimbari, yau za ka je ka same su.